Dai da nake so in yi shimfiɗa a kai shine, da yawa wasu 'yan uwa idan suna magana a irin wannan topic ɗin, to topic ne mai haɗari, saboda sai ka bi hazu, wato mataki ko tafarki na magabata, in kana son kai magana akan fifikon manzon Allah sallama akan fifikon annabawa. Don wasu da yawa a irin haka sai su faɗa rami. Me ya faɗi ramin da za su yi? Sai su sauke darajan waɗancan annabawa, suna tauye haƙƙin waɗannan annabawa, wai don mene? Su faɗi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda hakan ba ƙaramin haɗari ba ne kuma musiba ce mai girma. Da farko dole mutum ya sani, tun da Allah yake halitta gaba ɗaya, bai halitta wata halitta da ya girmama ta kamar halittar ɗan adam ba. Allah ya ce: "Walaƙad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila." Allah ya ce na girmama ɗan adam, na bashi daman ya hau abin hawa a tudu, ya hau a ruwa, ya yi tafiya, ya wataya a ruwa, ya wataya a tudu. Allah ya ce muka kuma fifita shi a da yawa daga cikin halittunmu, kuma fifikon ba kaɗan ba, fifiko mai yawa. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Shi yasa zaka ga ɗan adam, ƙaramin yaro ya sarrafa raƙumi, ƙaramin yaro ya kaɗa garken raƙumai, garken shanu, garken kaza, shi shi kaɗai ba tare da kowa ba sai 'yan sandansa, wanda kowane ƙwara ɗaya in ya tunkaro, ba yaro ba, komun ƙarfin mutum ya gama da shi. Amma sai kaga yaro ɗan shekara 10 yana kaɗa garke ƙafa ƙafa 100 shi shi kaɗai, ba wanda take kauce mashi. In ma sun yi laifi ya musu abin nan, ya hukunta su, ya nuna musu ba haka rafi ba. Shi wannan saboda karamcin da Allah ya wane ya yi wa ɗan adam. To haka Allah subhanahu ta'ala ya yi, kaga dukkanin girman giwa da zaki da mai ɗan adam na kama su, ya killace su a wani wuri, ya ije su ba, ya mai da su kayan kallo, a zuwa kalla a biya shi kuɗi. Giwa, zaki, saboda yadda Allah ya girmama ɗan adam, ya sakhare mashi. Wa sakhara lakum ma fis samawati wa fil ard. Ya sakhare muku waɗannan abubuwan. Duk yadda mutum ya so ya juya waɗannan abubuwan, haka yake juya su. To wannan girma ne Allah ya bai wa ɗan adam. Ya kamata mu gane wannan matsayi da girma. To a cikin wannan matsayin kuma da Allah ya fifita, sai Allah ya yi wata halitta kuma a zaɓaɓɓu a cikin waɗannan, su ne annabawan Allah, wanda su 100,000 da 24,000 nan, sai zama su kuma zaɓaɓɓu zaɓaɓɓu ne a cikin halittar Allah. A cikin su kuma sai Allah ya sake zaɓi, ya yi zaɓi na daban na musamman, shine ya zaɓar da mursalai, adadin mursalai su 1,111 haka ne, sabanin malamai, da 14 da 13 haka, da 114 da 113 haka. To waɗannan adadin mursalinan da Allah subhanahu ta'ala ya zaɓe su, sai Allah ya yi su kuma suka zama su ne zaɓaɓɓu cikin annabawa. Kaga fa annabawan nan su ne zaɓaɓɓu. To da Allah subhanahu ta'ala in yana magana akan annabawa, sai ulaika allazina hadahumullahu fa bi hudahu muqtadi. Haka Allah yake gaya manzo Allah, waɗannan su ne wanda Allah ya zaɓa ya shiryar da su, fa bi hudahu muqtadi, ya rasulullahi, kai ma bi tabarkin su. Wannan annabawa kenan aka yi su ne. Allah ya ce: "Wala qad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd wa ataina Dauda zabura." Annabawan nan ba kalan su ɗaya ba ne, matsayin su ba iri ɗaya ne duka ba. Allah ya fifita wasu a sashi, ya fifita wasu sashin akan wani sashin, har Dawud ma an bashi zabura a cikin su.
Da aka zo manzanni aka zaɓe su, aka tace, aka tace, aka zaɓa zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu kenan manzannin Allah. Sai kuma Allah subhanahu ta'ala ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajatin wa ataina Isa ibn Maryam al-kitaba wa bayyinati wa ayyadahu bi ruhil qudus. Allah subhanahu ta'ala ya ce wannan rusul din faddalna ba'dahum ala ba'd, sashin su ma manzannin wani sashin ya fi wani sashin. Shine aka ce 25 ɗin nan sun fi su kuma sauran manzannin su 25 wanda aka ambata a Qur'ani. A ciki kuma